المتروك على الذي كذلك الموضوع. Yace wal munkar, hadisin da ake cewa da shi munkari, alfardo shi ne wanda yake ya zo ta fuska ɗaya lirawin gada wanda ya waito shi kuma ya zamo ta'adiluhu adalta shi matsayinsa a wajen adalci la ya hamilu tafarruda, ba zai ɗauki a ce a yarda da hadisin da ba wanda ya ruwaito shi ba sai shi kaɗai. To wannan hadisin shi ake kira munkar. Hadisi ya zama ba wanda ya ruwaito shi sai mutum ɗaya. Shi ko mutum ɗayan nan ba wai an ce gaba ɗaya yanda ba za a yarda da shi ba ne ko ta ina. A'a, za a iya yarda da shi amma da sharaɗin a ga ya zo tare da wani. Da ya zo shi kaɗai bai kai matsayin wanda za a yarda da zuwan shi kaɗai ba. Ya gabata gari mu a baya cewa akwai wasu manya wanda su in sun zo ko ba wanda ya rako sun isa a yarda da magana, sun isa a karɓi hadisin da suka rawaito. Akwai magana da Musulun ya yi ta cewa Zuhuri shi kaɗai ya rawaito hadisi 90, ba wanda ya rawaito a malamai in ba shi ba, amma kuma dukkan hadisan nan 90 ingantattu ne, amintattu ne, saboda irin sha'anin Zuhuri ya kai wannan matsayin. To amma aka sami wannan wanda za a ce eh an yarda ba za a ce yana da masauka ba can can, amma matsayinsa yadda aka yarda da shi sai isa a ce shi kaɗai shi kaɗai ya kawo abu a yarda da shi ba. Inda ya zo da wani to da dama dama sannan sai a iya dubawa a ga to ba za ko a karɓa, amma dai a ce shi kaɗai ya zo da shi wannan sai a ƙyale. Irin wannan hadisin ake kiransa hadisi munkar. Misali akwai hadisin da aka rawaito daga wani malami ana ce da shi Abu Zukair. Abu Zukair alif alam da sama da ba da waw sai kuma zaira sai kafi sai ya tsira. Abu Zukair ya rawaito daga tarihin Uwata, sai kuma ya karɓo hadisin daga wajen mahaifinsa shi ne Urwatu bin Zubair, shi kuma ya karɓa wajen kanwan mahaifiyarsa ita ce sai da suna Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi ya ce kunun bala hadisan ko kunun hadisan. To wannan hadisi hadisi ne munkar. Me yasa aka ce hadisi ne munkari? Abu Zukair ɗin nan bai kai matsayin wanda za a ce shi kaɗai ne wato hadisi amma kuma a ce za a karɓi hadisin hannu biyu ba. Bai kai wannan matsayin ba. Idan da a ce ya samu ɗan rakiya to na Allah sai a karɓa, amma wanda sai zama bai sami ɗan rakiya ba ko ɗaya ba wanda ya wato hadisin sai shi kaɗai, wannan hadisi ya zama munkar saboda matsayin shi Abu Zukair da ya nuna wata wannan malami ne babba, yana cikin manyan malamai na Imam Malik. Ya samu wata za a ga da yawa wa da sani an Malikin an Hishamin da wata an Aliyu an Aishata da sauransu. Yana ya fi yawan waya daga mahaifinsa shi ne wa Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair yana cikin al-fuqaha as-sab'atu na Madina. Da kuma Urwatu bin Zubair ya fi yawan ruwaya daga wajen halarsa ita ce Aisha kanwan mahaifiyarsa, domin shi Urwatu bin Zubair ɗan Asma'u ne. Ɗan Asma'u ne ɗan Sayyidina Ali Bakar Siddiq na ta kuma Sayyidina Zubair. To maturuku hadisin da yake maturuki, hadisin da ake kiransa maturuki ma wahidun bihin fara shi ne hadisin da yake mutum ɗaya ne tak ya ruwaito, kamar da wancan munkar. Shi ma maturuki mutum ɗaya ne kawai ya ruwaito shi, amma shi wanda ya ruwaito shi wa ajma'u li ra'atihi, alhali malamai sun gama akan cewa shi rauna ne ma, kama ana tuhumarsa da cewa yana ƙarya a hadisin Annabi, ba a tabbatar ba cewa yana ƙarya a hadisin Annabi, amma ana tuhumarsa da haka. Ko kuma ba a hadisin Annabi ne ake tuhumarsa, amma an tabbatar a sauran lamura yana ƙarya. To shi ma hadisin ne ya rawaito sai ya zama hadisi ne mataruki. Shi yasa shi mataruki har ya fi muni daga munkari. Saboda wanda ya rawaito hadisi munkari idan da zai samu ɗan rakiya sai a iya karɓa hadisin nasa. Amma shi wanda ya rawaito hadisi mataruki ko ya samu ɗan rakiya in yi ba wanda ya fi shi ba ne, wannan ba za a saurari hadisin nasa ba.
Wanda ya rawaito hadisi munkari in ya samu ɗan rakiya ko da kamar sa ne, to sai ya zama hadisin da dama dama. In ya suka sake samun wani ko da kamar sa ne, to irin wannan an duba hanyoyi da yawa da hadisin ya zo, akan iya cewa haza hadisin hasanun li ghairihi, hadisi ne kyakkyawa amma da gairihi, duba cewa ya zo ta hanyoyi da yawa. Amma shi wanda yake mai wayar hadisin da za a ce mataruki, shi wannan ko shi ne suka zo ba su isa a saurari hadisin nasu ba. In dai irin su domin an samu wani amintacce wanda ya fi su dama ya rawaito hadisin ta wannan, sai a dubi shi riwayar sai a mutum a kan ne matsayin. Amma su dai irin su ba waɗanda za a tsaya sauraro ba ne. Fahama wannan sifa ta cewa an gama kan cewa shi wannan rarrauna ne kawai ya zama kamar rabi ne ga ruwaya, cewa ba za a saurara wa ruwayarsa ba. Wal kazibu hadisi wanda yake ƙarya al-mafuta lahu wanda kirkirarsa aka yi al-masnu'u ala nabi wanda aka danganta shi da annabi ta fuskar ƙarya ba annabi ne ya faɗa ba. Kazalika al-mawdu wannan shi ake kira hadisi mawdu.
نعم.
A yasa a wannan baitocin guda uku an faɗi nau'o'in hadisi guda uku.
نعم.
An faɗi munkari, an faɗi masarufi, an faɗi mawru.
نعم.
Shi hadisi mawru'i dalilai da yawa sun sa an samu wasu mutane masu faɗa hadisai da gangan ko faɗi magana su dangana da annabi sallallahu alaihi wasallam alhali da annabi ne ya faɗa ba, ba tare da wata hujja ba. A dalilai da yawa sukan haddasa haka. Akwai waɗanda yake su addini ne ya sa su haka. Kai gaba da addinin musulunci ne ya sa su haka. Kirkirar hadisi maganganu na ƙarya su ringa dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ba wai gaba da ke da addini ba, ƙoƙarin samun wani abu ne na duniya ya sa su haka. Akwai waɗanda yake su a tunanin su haka inda suke ƙoƙarin gyaran addini ne. Akwai waɗanda yake su a wannan sa su haka rashin sani ne. Rashin sani ne gaba ɗaya kuskure. Ba wai suna ƙoƙarin ɓata addini ba ne, ba wai suna ƙoƙarin samun wani abu ne na duniya ba, ba wai suna ƙoƙarin gyara addini ba ne da haka, a'a wani kuskure ne ya zo. Ya sa har suka faɗi maganar suka dangana ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da cewa annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba.
نعم.
Shi dai hadisi da ru'i a wato shi ne wanda yake ya fi muni a cikin nau'o'in hadisi wanda ya rarrauna.
نعم.
A duka nau'o'in hadisi rarrauna to hadisi mawru'i shi ne ya fi kowanne muni.
نعم.
Kuma shi ya fara da yake cewa shi hadisi mawru'i ba daidai ba ne wanda ke ya kai hadisi ne mawru'i sai zai faɗa ba tare da ya bayyana lamarinsa ba.
نعم.
Wa haifu kana lam yujizu zikrahu liman alim ma lam yubayyin amrahu.
نعم.
Yanda Iraki yake faɗa, yanda Dinin Iraki yake faɗa a alfiyarsa. Wato wa kai kana lam yujizu zikrahu liman alim ma lam yubayyin amrahu.
نعم.
Sai da dai hadisi da ru'i ya zo malamai sun ce ba daidai ba ne a faɗa ba tare da an bayyana matsayinsa ba.
نعم.
Ba daidai ne a faɗa ba ba tare da an bayyana matsayinsa ba. In dai wanda yake ya sani, wanda bai sani ba ne to shi kenan. Wannan ai ba a riƙon mutum da abin da bai sani ba. Amma wanda yake ya sani wajibi ne in zai faɗa kenan ya bayyana lamarinsa. Wato nau'o'i guda uku kenan. In an haɗa da wancan aka fidda kuma cewa shi mushtarik nau'i ne daban, cewa mutarin ma kamar nau'i ne daban, ya zama guda biyar kenan. In an haɗa da guda 29 da muka samu a baya an samu nawa kenan? 34. Jami'an an faɗa cewa za a faɗi nau'o'i 34.
نعم.
Ba iyaka nau'o'in hadisi ba kenan, amma waɗannan ne sanin su ya fi muhimmanci. Shi ya sa wannan nau'in da aka faɗa na ƙarshe shi ne mawru'u, shi ne na ƙarshe a wannan littafin. Ba wai iyaka waɗannan nau'o'in guda 34 su kenan nau'o'in hadisi ba. Hadisi yana da nau'o'i da yawa bayan nan. Misali akwai wanda yake uwa uba kan gaba a tafiya wajen hadisi, shi ne hadisi wanda yake mutawatir.
نعم.
Kaga nan ba a magana a Kan cewa hadisi mutawatiri ba. An yi magana dai akan hadisi mashhuri ko wanda yake azizi ko wanda yake gari. Wanda yake akwai hadisi ko mutawatiri wani wajen sai ake shi ne uwa uba, domin hadisi wanda yake mutawatiri ya zama wajibi akan kowa ya kudurce cewa annabi ya faɗa kuma ya aiki. Inda hadisi mutawatiri wanda suka rawaito shi sun kai yawan da sun fi ƙarfin a ce maganar da suka ruwaito ba ta tabbata ba, sai dai ta tabbata. Akwai hadisai mutawatirai da dama, akwai wanda yake sun yi littattafai akan haka. Kuma cewa ga ɗan Fodiyo za ga Misbahur Rawi ya kawo fiye da hadisai 20 wanda yake dukkaninsu mutawatirai ne. Farkai da irin ta hadisi man kaza wal hawli wal mar'i ma'a allazi ahabba. Ya ta faɗa su ya haka sai ce bi kulli ha tawatur lafziyyu lirra'i fi du'a ma'anawi. Amma hadisin man kazaba alaihi muta'ammidan falyatabawwa'a maq'adahu minan nar. To wannan hadisi mutawatiri ne, ya samu tawatiri saboda akalla sahabbai wanda suka rawaito su sun kai 72. Kuma wani a cikin su shi kadai an samu fiye da mutum 10 sun rubuto karɓa daga gare shi. Dukkan sahabban nan guda 10 da annabi ya musu albishir da aljanna sun rawaito wannan hadisi daga annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Inda Suyuti yake faɗa a cikin alfiyarsa ta hadisi 75 rawaw man kazaba wa minhum al-asratu thumma intasaba lahu hadithu ar-raf'i lil yadayn wal hawli wal mashi ala al-khuffayn. To wannan kamar irin wannan kamar hadisin wanda yake magana akan tafkin annabi sallallahu zuwa masallatai da cewa su ne za su samu cikakken haske a ranar alkiyama. Shi hadisi ne mutawatir. Da ma hadisi da ya zo da cewa a shafa bisa kofi hadisi ne mutawatir. Hadisan da mutawatirai suna da dama. To amma nan mutawatirin nan kama a nan ba a kawo su ba. To akwai wasu nau'o'i kamar su mu'allaki duk ba a kawo ba. Akwai hadisi wanda ake kira mu'allaki ba a kawo shi a nan ba. Shi ya sa inda aka faɗa wannan littafin naman an tsara shi ne ko wannan waƙen an tsara ne ga masu koyo. Tun lokacin da za a fara koyo ba cewa za a yi komai sai an kawo ba. Shi ne koyo aka ce komai sai an kawo masa farko sai ya kasa koyo. Amma na fara koya masa wani abu ya fahimta, to sannan kuma sai a dawo a yi masa ƙari daga baya. Sai a yi masa ƙari daga baya. To a ƙarshen dai nau'o'in kenan guda 34 ɗin kenan. A wannan an kawo dai guda uku a wannan baitocin guda uku. Wal munkarul fardu bihi rawi gada ta'yinuhu la yahmilu tafahula. Wato da ta'yinuhu din shi ne sunan gada. Gada ta iya yin aiki irin aikin kana. To la yahmilu tafahula wannan jumla ita ce labarin ta a mahallin nasba kenan take. Wato wal munkarul fardu bihi rawi. Hadisi wanda yake munkari shi ne wanda ya ruwaito shi yake guda ɗaya. Alfardu ɗin sunan fa'ili ne, wato ya rafa'anci shi rawi ɗin. Rawi ɗin shi ne fa'ilin sa, tunda sunan fa'ili yana aiki kamar aikin fi'ili. Gada ta biyu la ilaha illa tafarruda wa turuquhu ma wahid bihi farad. To ko turuquhu mubtada ne, ma ɗin mausuliya ce take labari. Wahid bihi farad jumla ce ismiya suna mausul. وأجوه لرأسه وده kuma jumla haliya ce wawu hali ne. Fa huwa kad ajwa sai sa akwai kad muqaddara a wajen bawan haraf. To wal kaziru al mutalaq al masru'u ala alladhi fa zalika al mawdu'u. To wanda dai kenan nau'o'in guda uku da aka koyar a yau. An gama nau'o'in sai hasanu da cikawa insha Allah ta'ala, sai rana ita za mu ƙara ragowar baitocin. Allah ya saka wa littafin, Allah ya saka wa malamanmu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka sani, ya sanya ilimi ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba.